Baya a buɗe fili, a buɗe fili, a ja da baya, ga su nan sun dawo fili na huɗu kenan. A ja da baya da ana ba su ne, suna karɓar kuɗi ne, suna karɓar kuɗi ga su nan suna ana ba su.
Da dole ko wanda yana shiga sa'an ɗan uwan shi. A ɗan mutum shi ne jami'in dole da girma kuna ganin shi ne da a nan dai an tashi kowa na gidan sa'a ya mai rabo Allah shi ba shi. A ga a nan dai kuna ganin wanda a ga ana nan dai ana tattakawa dai a yanzu nan ɗan mutum shi ne kuka gani ya fi ƙara dukawa don da girma shi ne mai girman na wanda da girma ya kai gudu bai samu ba ya kai ma ɗan mutum duka ya kuma yi ma ɗan mutum haɗa ɗari ga a nan dai ana ta bugawa ne. A ga ne ya kai shawara Allah a mutu ya da hali, mutu ya da hali, a hada da girma ƙarƙarin shi mutu ya kai da girma wa Allah ya sara ga da girma ne na ta kai da mutu kuna gani a yanzu da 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 mutu a ga da girma ne ya rama ga mutu ne kuma ya fara kai da taso a yanzu a da yake a ne Allah bi ba ga ne ba su ta ma ba ana. Ga kuma ɗan gero nan da shagon ɗan gero duk suna a wurin nan. A yanzu dan da ta koma ga ana an taka ga ana kowa na da a juna tsakanin da da girma da ɗan mutu da kuma wani ɗan mutu ya da mutu ga ɗan mutu ne da gidansa a su ba na da mutu. Allah ya ƙara girma ko makama da ana da an a makaɗa saurara a yanzu nan ga ganda na tsakanin gobe a akwai ganda na manya a yanzu nan tsakanin gobe da shi da ɗan tagaye a makaɗa ku ya haƙuri a yanzu dan danya ne. An gado kura tsoro ko ɗan dambe. Ga zaki ya kai daga. Haka ne. Wanda suna gani ko faru ko ya mai ko kawo jiki ga gaggawa kusa ne. Allah ya ƙara arziki ko shekaru na da ya ce kamin da ta amana ba shi waɗannan matan ka ne ya ga hannu kai kura mai hana ruwa.
A to yana da ra'ayin da ke so shi dan dambe ya san dambe mutum da masoyin shi ne. Amma ba a san dan dambe wajen mutum ya kisa ya zo ya cika fili ya ba ko titi ba kuma a bai da yawa a ci gaba da dambe ga babban dambe nan tsakanin Alhaji Duda, sannan ya ce kuma ɗan tagaye zaki ne karo da zaki ne dan nan suna. A ga ana a yanzu nan an taka tsakanin ɗan tagaye da gobe. A idan kana jin labarin gobe ko yau ga shi ga ka gashi a gidan dambe. A shi ne ke gurma da gobe, ɗan tagaye kuma shi ne sarki na Jamus a yanzu nan. Eh. A mai rabo Allah shi ba shi sa'a. A ga a nan dai da yake kowa ma wankan shiri, kowa ya san kowa. Yawa, to ka gani dandan manya kenan. A wannan dambe da ake Kwantagora, ɗan Kwantagora bakin ɗan danduna nan suna tafiya a hankali guda guda. Akwai manya, akwai ƙanana, da wanda ka sani da wanda kake jin sunan su. A da yake manya ne a yanzu nan, to ku zura ido ku kallon damben manya da manya.
A Allah, a yanzu nan ga da ta gaya nan ya ce ko gani. A ya yi yawa ga gobe ga a ga dan
Ya isa, ya isa. A yanzu nan ga ana yin da gobe da ɗan tagaye an dawo a hilin daga.
A ga anan dai ana yi abin da aka gaya ma ɗan kallo kenan.
Allah ‘yan kallo ku ƙara sa ido a wannan duk abin da kuka gani. Tsakanin su da su kuma su da su da su da wani ba ne. Allah a ƙara sa ido. Ɗan kallo da Allah muna ƙara gaya ma ka ɗauka a matsayinka na ɗan kallo don Allah da Annabi. Kun dai fara ganin ishara tsakanin su ya su ya su wannan kan
Duk wanda ya hana sai ya ba su kuɗi wallahi ₦2,000. Dan goyi ɗan uwan su. Ba dare ba dare.
A ba gare gare ya. Amin. Amin.
Da bayan taka da aiki da shi da a madadin.